Da yake da highest qualification shi shine vocational training center. Babu ilimin addini, babu na zamani. In ba rashin ilimin addini ba da rashin na zamani, yaya zai kalli irin Dr. Dauda Lawal ya ce wai yau da iyayen shi suna raye, da yana mulki ne sun ka mutu shi za ci shi anwa jahili ne, ba kowa ba ne, jahili ne Matawalle wanda bai san ya kamata ba, bai san abin da aka ce ma a ilimi ba da hikima wurin magana. Wallahi tallahi in ƙarya ne mashi, Allah ya isan mashi. Shi ya je ya ce a cire ni mukamin Senate President. Ya san taimakon da nimma a Fabio, ya sani ne, in ba jahilcin banza ba. Ya ce a kore ni, amma ban damu ba. Yanzu ina Australia, ina ne sallah. Ni zaki ne mai bido ma kanshi, ina ƙasar waje. Tun mun sha haɗuwa da shi China lokaci ina harkokina. Mukami ba komi ba ne, muna yi ne saboda wata rana mu sa shi da CV. Ina da
Masu kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta Gizo, inda muke ci gaba da kawo maku shirarwa na musamman akan abin da ya shafi jihar Zamfara, ci gaban jihar Zamfara da kuma siyasar jihar Zamfara. A karo na huɗu ko karo na biyar muna ansa baƙuncin Honorable Salisu Isa Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, kuma tsohon ɗan gwagwarmaya, kuma mai fashin baki a wannan kafa a idan wani abu ya taso na harkar siyasa ko kuma ci gaba. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Kuma kamar da kuke ji, al'ummar jihar Zamfara da Najeriya da duniya baki ɗaya, wannan kafa kafa ce wadda aka buɗe domin a ba dukkan wasu al'ummomi dama su tofa albarkacin bakin su kamar yadda dokar ƙasa ta bayar. Kuma ranka daɗe, muna ma barka da zuwa, kuma muna ma barka da shigowa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, da fatan an yi sallah lafiya.
Amin wa alaikum salam, barka da yau, barka da ba da wannan dama a wannan gidan talabijin da albarka.
To alhamdulillah dai, kasancewar ka masani ne kuma masanin siyasa wanda tun da aka dawo demokuraɗiyya ake gwabzawa tare da kai, ma'ana ake gudanar da gwamnatota daban-daban, kuma kai tsohon mai baiwa gwamnan Zamfara shawara ne wanda ka san gwamnati kuma ka san abin da gwamnati, duk da yake kasancewa yanzu kana a jam'iyyar PDP, kuma da ku aka yi gwagwarmayar kafa wannan gwamnati domin ceton al'ummar jihar Zamfara. Kuma mun sha tattaunawa tare da kai akan abin da ya shafi ci gaba, kasancewar yanzu baka ƙasa, duk da haka sai muka ce za mu yi amfani da wannan dama a wannan waya ta salula domin mu kira ka kuma mu zanta da kai domin al'ummar jihar Zamfara su ji ra'ayinka ko kuma su ji bahasinka, kasancewar ana cikin bikin shekara 2 na kafuwar wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Bello, Dr. Dauda Lawal. Kuma ranka ya daɗe, me zaka ce ga wannan dambarwa da ke faruwa, kasancewar tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya shigo jihar Zamfara a mahaifar shi ta garin Maradun, inda ya wasu batutuwa wayanda batutuwan sun ɓata ma al'ummar jihar Zamfara ko kuma al'ummar PDP rai da wasu kalamai wanda mutane da yawa suna ta fitowa suna mai da martani, su kuma ƙarshe su ma suna mai da martani, kusan dai ana ta canjin yawu a wannan. Me za ka ce game koko menene stand ɗinka koko menene ra'ayinka game da wannan dambarwa da ke faruwa a cikin jihar Zamfara a halin yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ka san rayuwa ta duniya babu abin da yake kamar zama hitila gare mu ko kuma wanda yake muke alfahari da shi irin ilimi.
Na'am.
To kuma duk inda mutum biyu suka yi magana ko mutane suka yi magana, za ka fahimci hikima da bisa ga kamun da ya ta irin wasu maganganu wanda bai dace ba a ce wai former gwamna ba, duk da yake na san mutanen Zamfara ba zaɓen shi sun karɓi, kotu ta kakaba mana shi don ba yadda za a yi. Sannan shi Dauda, alhamdulillah, Yi shiru ya ƙyale mu da shi, saboda mu mun isa wallahi, saboda mutu ba abin da ya yi mutumin ga ko shi da kai ne cikin maganganun da ya yi ba ka ji. Gidan mata ne kawai loja ne ta gyarawa daga Governor's Lodge wai sai 14 local government inda gwamna zai zauna. Ina ruwan talakawa? Ana cikin yan gudun hijira, ba su da wuri, ana cikin talauci, ana cikin yunwa, wai ka ce ka gyara loja, ka gyara government house. Ina ruwan talaka da wannan? Jahilci ne. Shi yasa in shugaba ya zama jahili, ko ni ilimin mutanen da aka tare da shi, za ka ga su ma sun bi shi sun zama jahilai. Yanzu ci irin maganganun dan gidan goga yayi bai dace ba. Mutumin da ya ɗaure shi gidan yari akan ya faɗi constitutional right ɗin shi yana gwamna, shi Dauda ko sauro bai kashewa, balantana ya ɗaure wani, ko kwacin shi kai ba abin da zai ba. Amma kai constructive criticism. Sannan shi gwamnan, tsohon gwamnan da ya magana da yake cewa ana ba da biliyan 30, abin da biliyan 30 ka iya yi in ma an ba da ita, ita ce naira biliyan 3 za ta yi yanzu. Duk talakan Zamfara ba za a buɗe shi ba gaban za ya sani inda mota da tana shiga naira 100, yanzu 1000 aka kai ka. Saboda haka haka titi da komi in za a yi haka abubuwan suke. To shi ba maganar security ma da yake magana, kowa ya san tare ki da barayi. Akwai lokacin da in riƙa sulhun nan na banza, in ka kai ka ce ka barawo ya harbe ka ko kuma ya taba ka, kun ka taba shi, sai a kai ka gidan yaji. Shi barayi abokan shi ne. Shi yasa ya kai Dauda kotu bayan an gama zaɓe, ya ce INEC dama ta haramta ma kanta wasu wurare zaɓe, Birnin Magaji da sauransu inda bai shigowa. Ya ce yana ƙalubalanta a je kotu, kotu ta je can a yi zaɓe. Saboda me? Barayin da an dahi akwatunan za su cika inda ya mata wannan ne zai zama gwamna, mutanen shi ne. Saboda haka irin wanga mutumin bala'i ne ga ƙasa. Kuma dama mu ɗan Zamfara mu zaɓe shi ba. Sannan gidan shi dan baki gidan kowa da yake maganin cewa wai Gusau da aka gyara, ko su da shi da Matawallen sun yi son Gusau da gare su, kuma ba da gangan suka son Gusau din ba, saboda Gusau matattara ce ta al'ummar ƙananan hukumomi 14. Me yasa dan barkin gidan guga ya ƙin gida mai kyau irin nashi can garin su gidan guga, ya zo Gusau ya yi? Saboda bai zaunuwa wuri. Nan ne matattarar ma'aikata, matattarar zaman mulki na ƙaramar hukuma 14. Haɗa faɗa suke son yi da sauran talakawa al'umma na sauran ƙananan hukumomi 13. Dan Gusau bai da alfahari, dan Gusau biyayya gare shi. Mun yi biyayya ga Yariman Bakura shekara 8, kuma mu mun daga Gusau mun kawo da ɗaga shi, ɗan Bakura sun ka anshi, sun ka san shi ma fiye da yadda muka son shi. Haka mun kai ma mai girma Abdulaziz Yari. Daga Gusau an ka ɗaukaka suna ne, wanda kawai ba daga Gusau ba an ka ɗaga suna ne Allah ya yi shi gwamna, shi ne Mahmud Aliyu Shinkafi. Ko shi ɗan Gusau sun ka ɗaga shi sai ya yi masa, amma kawo shi yayan shi marigayi mahaifar Sokoto ya kawo shi. So ɗan Gusau ya yi ƙarfin a ce bai da biyayya ko a haɗa shi a ce wai bai son sauran ƙananan hukumomi. Dauda babu inda bai taɓa ba. Shi wanga loja ce ya ta yi inda aka kai mata da government house da lodge Kaduna da Abuja da sauransu, nan ne ɗaya gyara. To don ka gyara makwancinka sai an kai ne mai kan matalaka. Saboda haka wallahi tallahi mu ba mu yadda. Suna haɗe su gwamnoni, tsohon gwamnoni da tsohon sanatoci da mataimakan gwamnona. Allah ya ba Dauda sa'a ya kada su. Duk duniya ba ne ya amsa mulkin nan sai Allah. Kuma mu ba mu son ko kwabo, dama sun haɗu ba ko kwabo an ka ba mu ba. Shi dan malikin gidan goga, su da sun ka ba da kuɗi an ƙi zaɓen su saboda Allah kai.
To amma dai honorable, kasancewar ita shi mai girma gwamnan jihar Zamfara yanzu a lokacin da yake gabatar da kamfen shi ya sa ya ce tsaro shine first priority, ma'ana abubuwan da zai kare, kuma yana ɗaya daga cikin ajandar shi. Kamar yadda muka tattauna da shi, ya ce wannan tsaro da aka yi ƙarya Za a kai ƙarshe yanzu gwammaje da yau. Sannan kuma duk hanyoyin jihar Zamfara yanzu haka ƙaura idan bai ta yi ko shidda ba a bi. Mutanen Gumi idan za su zo Gusau ko za su zo Mafara ko ina, sai sun zagayo da Sokoto. Me za ka ce? Kana ganin kasawa ce wannan koko dai me za ka ce game da wannan?
Yaya za a yi nasara abokin barayi yana ministan tsaro? Mutumin da kason yake hihita barawo akan mutanen ƙasa. Ya za a yi a yi nasara? Sannan in ka duba duk rashin nasarar da ake faɗi, dan ci Daudan ya ƙi yadda a yi sulhu ne. Saboda Dauda ya ana tausaya ma mutum, an kashe mai uba, an kashe mai uwa, an kashe mai mata, an kashe mai jika, an kashe mai kaka. Sannan ka zo ka zauna da mutum irin lokacin Matawalle, kana ganin shi, kuma in ka taɓa shi, wai kai a kai da ba ɓarawo ba, kai za a kama a kai gidan yaƙi. Shi ne kashe maka waɗannan, shi ne mutum. Irin wannan hasumi ɗin shi ne sun ka ƙi yadda. Sannan duk wanda ka faɗa maka cewa wannan magana ta rashin tsaro wai ta wuce irin da, ƙarya ya kai. Daidai abin da gwamnatin jiha ka yi ta yi. Ka sani, na sani, an kawo yan vigilante din na, an mai da su yan CNG din na, yan wannan yan askarawa, an ba su training, an ba su bindiga. Attempt ne shi, Allah shi ka ƙarar da abu, amma an yi attempting. Shi mutum ai yana da hankali, yana da ilimi. Ai idan mutum ya yi niyyar yin aiki, tun daga farawa shi za ka fahimci cewa ya fara. Shi wanda bai yi ba, sulhu ya kai har kasuwar barayi ya buɗe masu su rinka sai da shanu. Ina barawo ya ga shanu? Duk duniya an sani. Ya buɗe musu kasuwanni can wajajen Magani, wajajen ina, ya buɗe musu kasuwanni su lokacin da an ka kulle su barayi. Babu wanda yake takama da shi irin su, don su ɗai ka iya bashi ƙuri'un da zai iya sa a ba mutane tsoro a zo a sa. Saboda haka ko su haɗu da federal government ko ya yi ne, duk abin da za su iya yi yana saman mulkin Allah ya gwada shi ga ƙasa, ba da haka da shi ba. Kuma alhamdulillah, dan malikin gidan guga ya faɗi cewa ba ko kowa an ka bayar ba, amma sun zama ba su da kishin jiha, sun zama masu kwaɗe masu bi. Mu alhamdulillah sun faɗi cewa ba ko kobo Dauda ka baya ba, so ne Allah ya bashi na al'umma sun ka zaɓe shi, kuma shi ne zai iya ba su in yana da rabon ya kai. Duk haɗin da za su iya yi, ba su iya yin komai. Ba a taɓa ɓarawon gwamna ba irin wata wanda wallahi na rince da girma Allah a Zamfara.
Wannan ba zargi ba ne kake yi ba?
Ai record is there. Ina cikin member na transition committee. I have a record. An yi budgeting ɗin abu, an yi earmarking ɗin abu, gashi an hitar da kuɗin an yi, amma ba a kankance ba abun. Kuɗi hatta da kuɗin gado da kuɗin katihu na gidajen a liaison office da za a yi ƙananan hukumi 14 duk an hitar. Kuɗin airport an hitar sau nawa. Ko da wannan yake faɗi, wai ɗan malikin gidan goma yake faɗi, wai an kasa iyar da wasu abubuwa da gwamnati da kuwa wai iyan wace. To ai babu ci gaban da ta continuity. Ba dole sai ka fito ka ce kai ka kirkiro da abu ba. A'a, duk abu, duk gwamnatin da take ɗauka abin da makiyinta ya kawo ta ci gaba, ko da ga addini ne ka ɗauki abin da makiyinka ya shiga, amma in bai saba ma addini ba ka ci gaba da shi, ka fi wanda bai yi ba. Saboda haka ko da Dauda bai kirkiro da komi ba, balantana shekarar Dauda ɗai, wallahi har ga Allah ina yi maka rantsuwa da Alƙur'ani, ta hita mata wanda shekara hudun da ya yi, balantana shekara 2 ɗinka. Magana ce kawai ake saboda demokradiyya ce, kowa na da inci ya so ya yi magana. Amma wallahi in sun ka takalo mu, wanda ɗaya ba mu iya taɓawa cikin su, wallahi Abdulaziz Yari shi kaɗai ne, dan muna girmama shi wallahi, dan shi ɗaya da mutunci cikin su. Wallahi ba wani wanda ban iya cima mutunci cikin su wallahi in ya taɓa Dauda, wallahi ina gaya maka gaskiya. Dan duk ƙarya ce suka yi, ba su da kowa yau in ba Abdulaziz Yari. Wallahi APC nan ko kansila ba su iya kawowa Zamfara State. Shi mutuncin shi ne, babu sherin shi ma da ba ya mishi ba. Sun tafin shi da sheri, An ga ba yadda za a yi ne. Ko lokacin da an ka shirya, ai sun shirya in an ka ci zaɓe ya sake dawa na biyu za su cutatar da Abdulaziz Yari ne. To shi yasa shi kan shi Allah ne, saboda bai da sharri da zuciyar shi, shi yasa Allah ya ɗora shi saman gare su. To saboda haka mu muna tare da Allah, kuma mun yarda da Dauda. Ayyukan da ya kai ƙananan hukumomi 14 da Gusau, ko Abdulaziz Yari ya yi ta Gusau a kansu, akan wasu wurare. Ko shi kan shi Matawallen ya yi abubuwan da ya yi, wanda duk ya yi gyaran da kaga government house, kuɗin da ya kashe bai kai na sauran loja da ya yi ba 13. Loja government house loja ce, ba komai ba. So saboda haka abin da ya kashe gidan da ya yi Gusau, shi Matawalle yana iya sai gidan shi na Maradun sau 40. Me yasa ba su zuwa kawai su yi shi? Saboda haka talakawa ne ake so a ruɗa a ce an yi son Gusau, kuma ni ƙarya ne. Saboda asibitin Mafara da aka gyara ai ba Gusau ba ce. Asibitin Kaura da aka gyara ba Gusau ba ce. Wani Mafara da aka gyara ba Gusau ba ce. Asibiti da aka gyara ta Shinkafi ba Gusau ba ce. Dukkan gaba ɗaya lokacin government ne aka gyara. Sannan shi wannan da ya yi magana cewa wai an sayan ruwa jarka sha ₦300 nawa ne huɗu, me yasa lokacin Matawalle bai faɗi? Yanzu ne an kai Matawallen da ya hana shi ya zo ɗaura auren ɗan ɗan shi da ɗiyan shi na fari, ɗan shi wanda zai fara aure, an ka ɗaure shi kuma bai mai laifin komi ba, ya ci amana shi kai shi gidan yari. Wai shi ne ya ka zo yana wai wane kaza. Kai ka san duk maganganun ga da mun kai, in muka koma ga Allah ba ta kyau. Wallahi ƙarya ce suka yi, kuma sun sani, kuma Allah sai ya tambayi dukkan mu nan. Mu muna alfaharin da mu je ga Allah mu haɗu yanzu maganganun da mun kawai dan ba mu mashi ƙarya ba, Allah ya sani.
To, Honorable, kasancewar shi mai girma ministan tsaro ya yi maganganu da yawa a lokacin da ya ansa bakuncin 'yan uwa da abokan arziki da suka kawo mai ziyarar barka da sallah, na cewa shi Matawalle da Abdulaziz sun zama abu guda, kuma su ba su hasada kowa, suna ma ya mama shi gwamna mai ci yanzu ya shigo jam'iyyar APC. Idan ya shigo za su haɗa kai domin su ciyar da jiha gaba. Ya kake auna wayan ga maganganu da suke yawo a kafafen yaɗa labarai maganar koma shi jam'iyyar APC, kuma ya kake ganin wannan abu zai kasance?
Maganar shiga fati, idan mai girma gwamna ya tashi shiga, abin da ake magana ta bar makunya ce. Matawalle da ya kawaɗi haka ya yi mana, muna tare da Abdulaziz, ba abin da ba mu yi ba don mu hana shi shigo, saboda doka ce in gwamna ya shiga fati shi a kowa. Me yasa gwamnan Delta da ya shiga, Omo Agege, shekara 3 yana riƙe da fati, an ka ba shi fati? Mai girma Magatakardan Wamakko da mai girma tsohon gwamnan Kano shi ma Kwankwaso, lokacin da suna gwamnoni ana yin contact and mobilization na APC, da Shekarau da Bafarawa su sun kai ta ƙoƙarin yin fati na APC, amma ana gamawa sai kun Magatakarda ya shigo, an ka ba shi structure testing. Bafarawa, Kwankwaso ya shigo, Shekarau ya tafiya dai an ka ba Kwankwaso structure testing. Shi ne suka tunani idan yau mai girma gwamna ya koma APC, duk abin da suka takama da shi da alfaharin da suka yi ba su iya yin komai. Haka za a zo shi a shugaba dole a bi shi a ya rima ko dole. Saboda haka shi a kowa, in kuma bai ga abu bai koma duk inda yake, dan ba su da abin da ya rage musu illa yanzu wanga magana da aka yi, ina ma da ya koma ne, in ya koma dan kai ya koma, in ma bai da ya koma ya tsaya talakawa ba tare da komawa wani wuri ba. Allah ya bashi mata suna da mulkin, Allah ya bashi. So duk maganar da ake ta munahuci ce ba ta kai ciki ba, ba su son ya zo ne. In ma har yana da niyyar komawa, kuma wallahi in ya koma shi dole shugaban kasa ya bashi structure ta jiha, shi a kowa. Misali in ya koma, ban iya magana da ra'ayin magana duk inda gwamna zai je, duk inda ya tafi za mu bi shi, ko ina ne mu muna tare da shi.
To akwai kuma maganganu da aka yi da yawa na cewa Ayyukan da shi tsohon gwamna ya yi, Sanata Abdulaziz Yari da shi wani Bello Muhammad Matawalle, adadin kilomita gaba ɗaya duk wayannan titunan da ya yi a cikin garin Gusau ko kuma jihar Zamfara gaba ɗaya ba su wuce 25 kilomita ba. Sannan babu wani ƙagagge ko kuma aiki da ya ƙirƙiro da kanshi da kanshi, kusan galibi duk reconstruction ne, ma'ana ƙara maimaitawa ne ko kuma ƙara henti ne dai da mai sauransu. Sannan kuma akwai roundabout wanda ko Abuja akwai roundabout, amma wannan junction da aka ƙirƙiro kusan junction ne wanda mutane da yawa saboda rashin wayewa za su tarasa rayukansu. Me za ka ce game da wayannan maganganu kuma?
Har yanzu dai ba wanda ya rasa rayuwar shi. Sannan ita harka ta ci gaba, lokacin da za a fara yin ta farko farko sai an samu matsala. Duk abin da ake yi na ci gaba ga duniya, in za a fara shi da farko sai an samu ƙalubale na al'amarin tahiyar da shi. Sannan menene ka tambaye ni farko? Sorry. Ina son ka ƙara maimaita question ɗin. Akwai magana da na so in yi maka gaskiya. Ka yi escaping dina.
Ok, na ce akwai manganu da yawa waɗanda aka yi. Na farko, shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, na aka auna ayyukan shi.
Na tuna, na tuna. Ita gwamnati in ta zo, ba za ka auna ta ba da tunanin abin da Abdulaziz Yari ya yi ka ce kuma dole sai Dauda ya yi shi. Akwai abin da yake top priority na gwamnati. Yanzu ƙauyanci ne Abdulaziz Yari ya yi tituna ƙananan hukumomi 14, sannan Dauda ya je sa, to me zai yi ga wa'in tituna? Ba titi da a aiki ba. Abubuwan da Dauda Lawal ya yi, me yasa ba a gyara asibitin Maradun ba? Me yasa ba a yi ta Mafara ba? Me yasa ba a gyara Poly ba? Me yasa shi Matawallen da ya zo bai gyara university ba, wanda ya ɗan Zamfara, ɗan Gusau, sai ya ɗan Maradu, ɗan Mara, ɗan Maradu ya yi shi cin albarkacin university Mafara, amma ya kisa bulo ko guda saboda hasada kada a ce wani ya yi wani abu. To shi Dauda wayayye ne, ɗan boko ne, ko bai kirkiro da aiki ko guda ba, in dai akwai ayyukan da za a yi, ai ba gidan shi ba ne, Zamfara ce. Abin da ake ma maganar legacy shine a kirkiro da wani abu da zai yi ci gaba. To in an kirkiro da shi don a sace kuɗi wanda mutum ne ba a yi ba, kamar airport da Mamu da ya kirkiro da an kai ta sata kuɗi ba a yi ba, kuma duk an yi budgeting ɗin kuɗin da an kwashe. To shi kuma ya zo ya iya wannan legacy ɗin goes to him and Mamuda, shi da yake da initiator. Amma babu wani wanda wai zai zo ya ce dole sai ya kirkiro. Abin da gwamnati take policy na America, abin da ake magana shi sa suke ci gaba, continuity. In Democrat ta ɗauka, za ta ci gaba da abin da Republican ta ɗauko da shi. In Republican ta ɗauka, za ta ci gaba da abin da Democrat ta zo da shi. Only few policy ne da dokoki aka canzawa, ba project ba na ƙasa ko kuma ally ɗinsu na ƙasashen waje. Haka ake da gwamnati. Ba dole ba ne jahili da ba ƙauye kawai zai iya tunanin cewa sai gwamnati ta kirkiro da abu da sunanta sannan za a iya ci gaba. Abdulaziz Yari da ya so waccan Yariman Bakura ya isko an fara ta, ya yadda ita saboda yana son ci gaba. Ya an kai Pilgrim Board, ko da an ka to an yi ta ne da sunan Ministry of Finance, da sunan Pilgrim Board. Abdulaziz Yari ya bai da ita finance, ya iya da ita. To me yasa ba a cewa bai kirkiro da abu ba? Ci gaba ne, record ne, kuma ya tafi cikin littafin shi abada. To amma ka faɗa man wani abu in ban da loja loja da wanga ya gyara, kuma ka san amfanin loja, ka san abin da aka yi da ita. Shi da ya iya ba abin da mutum da ya yi sai sace kuɗin Zamfara, bai da wani abin da zai faɗi na legacy. Sai kuɗaɗe mutane da ya ɗauka an kai SA 100, SA 1000, to sai an kai mi ka ɓata mutane, bai iya musu wurin aiki, bai iya ƙirƙiro musu da su ma'aikata inda za su je su nemi abinci. Da ka ƙirƙiro da mutum, ka koya mai abu, ba shi kuɗi, gobe bai sai da zai same su ba. Sannan ka zo ka ce wai kai kana da harkar ci gaba, kuma wai har ka zo kana wai ikirari da bugun gaba, sai ka ce kai ne Allah. Wai ka ce in Dauda ya sauka 2027 za a ga abin. To ya zo ya sauke shi in shi ka ba da mulki. Shi ɗin yana da yaƙini zai iya ma cin firamare ko yana iya kaiwa gobe. Jahilci ne, babu ilimin addini, babu na zamani.
Vocational Training Center Bunza ita ce highest level of roadside mechanic, ita ce certificate ɗin shi. Jahilai kawai, jahili. Shi yasa duk ko masu ilimin na cikin shi sun zama jahilai, saboda ana bin jahili duhu.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar dai da kuke ji kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tattauna tare da Honorable Salisu Isa Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara. Honorable, abu na kusa da ƙarshe, yanzu haka jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta garzaya ko kuma ta sa shi gwamnan jihar Zamfara ƙara, ko kuma za ta sa shi ƙara akan irin maganganun da ya yi na cin zarafi kamar yadda suke faɗi, wanda ya bayyana a matsayin ɓatanci da ƙazafi, wanda minista ya zargi gwamna Dauda Lawal Dare da aikata almundahana tare da kiransa da suna ɓarawo. Me za ka ce game da wannan?
Dama sun ƙyale wannan sai lokacin da Allah ya kama shi da kanshi. Ga kuɗin da mun ka gani an sace cikin transition committee, an kasa komai, an ɗaure ma barawo gindi. Gashi ana gani wanda mu muke da fact, an hitar da kuɗi ba a yi aiki ba, an sace kuɗi ba a yi aiki ba, an ce an yi. Balantana irin wannan maganganu. Ai exercise ne in futility. Shi ƙyale shi, su bashi da Allah, su ga yadda Allah zai yi da shi kawai. Ai wannan abubuwan da ake magana na cin huska da cin zarafi da ya kai ba, ni nan da ya zo ya ce a kore ni, ban bar shi da Allah ba, baka ga abin da Allah ya man ba. Ina barin shi yanzu, ina ƙasar waje, ina can ina abubuwa na. To me zai iya yi? Yana iya sa ni in ci baya ba ne, ko yana son ni sai na zo na yi hoto, wai ka je yana wajen wai a zo yana mutane na zuwa suna hoto wurin shi. Shi kaɗai ya iya a zo a yi hoto, ba abin da ya iya. Ka gani? Saboda haka duk wani abin da za a yi na ɓatanci na wane ne, su bar shi da Allah. Allah zai yi maganin shi, saboda Allah shi ya yi mu, kuma mu musulmai ne, kuma mun san duk wanda ya ɓatanci ga wani bai da hujja. Ko kana da hujja ma ba a ce ka yi ba, an ce ko an maka shiri ka ƙyale, ka ƙyale shi, za ka ga abin da Allah zai yi. To saboda haka a bar shi da Allah. Allah nan da an kai an ka bar shi da shi, shine kamar yadda ya ce in ya cuci mutanen PDP kada Allah ya bashi abin da ya kaso. Allah ya wulakantar da shi, yana da gwamna, duk duniya ba abin da ya kaso irin gwamna, an ka ture shi wanda bai ba da kokobo ba, kamar yadda dan malikin gidan gora ya ce babu kokobo, kuma an ka zaɓe shi. Saboda haka sun ba da kuɗi, duk kuɗin allocation ɗin Zamfara an bayar da su, an ka ƙi zaɓen su. To Allah nan ba bacci ya kai ba, yana nan, duk kuma wanda a tare da shi kuma zai yi tare da shi. Su ƙyale shi kawai, ka gane, su ƙyale shi, saboda ko an je an yanke hukunci za a je daga sama a ce a ƙyale shi, saboda ni ya riga ya shirya zaman duniya, ya riga ya shirya wannan abun. Amma shi Allah tun da ya kama Fir'auna, ya kama su Ƙaruna, wallahi babu wanda bai iya kamawa. Kuma ya ban mana misali, in kana takama da haka kabari wannan ɗan rami yana nan, komi an kai sai an kai ka. Wallahi tallahi in mun ka tafi zai gani wannan abun da aka yi. Saboda haka mu mun yarda da Allah ya ba Dauda ya yi su gaskiya, borin kunya ne a kai ta yi, ana jin kamar ko zai koma APC don ya danne su. To ba wanda ya isa ya hana shi in zai koma. In ma ya tsaya ko APGA ya tsaya, ba su iya komi in Allah bai karar da mulkin ba. In Allah ya karar da mulki, kamar yadda Matawalle ya yarda da APC ka ba da mulki ya koma, Allah ya ba da ita ga PDP, wanda sun kace an je an mata addu'a maka kan ta yi mulki, to Allah ya bata. Haka Dauda in yana da rabon ya ci gaba da zama gwamna, wallahi babu mai iya hana shi cikin su sai Allah. In kuma bai da rabo, ba abun gaba, ko United Nation ya koma, ba ya iya komawa ya zama gwamna. Wannan shine matsayin mu, kuma mun yarda da Allah kai kuma gare shi aka nema, kuma shi kaɗai ka iya bayarwa. Amma ra'ayi na shiga wani fati, wannan ra'ayi ne. Ko an shiga ba ana shiga ba ne wai da sunan wani fati zai baka. A'a, ra'ayi ne shi, constitutional right ne na mutum ya ra'ayin shi ya yi exercise din shi ya shiga in ya ga dama. In kuma bai so kuma ba bai ba kuma laifi ba ne. Wannan shi ne magana ta.
To, kasancewar lokaci na hararen mu, Honorable, da ƙarshe wani sako gare ka ga Al'ummar jihar Zamfara da kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara?
Ba abin da zan yi sai godiya ga mutanen jihar Zamfara, saboda har yanzu Dauda bai biya su ba, kuma godiya ce kawai za a yi, saboda in ka dubi maganganun har gobe yana koma da dan malikin gidan gorayi cewa ba a ba da ko kwabo ba an ka zaɓi mutum sun ka zaɓe shi, bai iya sayan su. Shi Dauda bai da abin sayan mutane. Abin da ya tace mana shi sabis ne zai yi. Idan mutane sun ga dama su zaɓi shi, zai yi aiki tsakanin shi da Allah. Idan kuma ba a zaɓe shi ba, zai tattara ya tafi a tai. Shi ne ya kai yanzu. Saboda haka babu abin da za mu yi sai godiya da wannan da suke cewa wai an ɗauko mutum 100, an ɗauko kamar yadda ɗan Malika ya ta cewa mutum 100 daga nan. Kaga duk sayan mutane ne suka yi, ba kowa wurin su. To shi Dauda da ya zo zuwa kai, saboda ni godiya mutane ka zuwa na ayyukan more rayuwa da aka gina musu jihar karamar hukuma 14. Saboda haka abin da zan ce, wadda tahiyar da za a yi ta shekara 2, me suka takama da shi? Welfare suka cewa ko ba ita bace suka yi ana yi. To program din mu gaba ɗaya welfare ne ga al'ummar jihar Zamfara. Bari mu je ka gani insha Allah.
To Honorable, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu da kuma ansa gurin gayyatar mu, kasance baka ƙasa, kana ƙasar Australia yanzu haka, can kai sallah, amma duk da haka muka ga dacewar ya dace ka tofa albarkacin bakinka game da wannan gwamnati da kuma irin abubuwan da suke faruwa na kacce nace, wanda kamar da bayyana sometime kana tafiya objectively domin al'ummar jihar Zamfara. Don haka muna godiya, insha Allah nan gaba ma idan wani abu ya taso ma haka za mu kwankwasa ma ƙofa domin ka ba mu audience ko kuma ka ba mu ka saurare mu insha Allah.